One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
'Yan fashin daji sun kashe dakarun rundunar tsaro a jihar Zamfara 10 a wani kwanton ɓauna da suka yi musu ranar Asabar. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ce shida daga cikin dakarun tsaron gwamnatin jihar ne da ake kira Askarawa, huɗu kuma 'yan sa-kai ne. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, gwamnan ya ƙara da cewa akwai dakarun Askarawa biyu da ɗan sa-kai ɗaya da suka ɓata. Lamarin ya faru ne bayan farmakin da gamayyar jami'an tsaro, ciki har da Askarawa, ƙarƙashin jagorancin sojojin Najeriya suka kai wa sansanin 'yan bindiga a dajin Sunƙe, wanda aka samu gagarumar nasarar kashe da dama tare da ƙwato makamai masu tarin yawa, inji Gwamna Lawal. Ya ce tuni aka yi jana'izarsu a yau Lahadi, yana mai cewa ya bayar da umarnin ɗaukar nauyin matakin bayar da agajin gaggawa ga waɗanda suka ji raunuka da kuma bayar da tallafin gaggawa ga iyalan waɗanda suka rasu. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo sauƙi.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.